Karin maganarmu na yau shine wanda yake cewa Allah ɗaya gari banban. Akan iya amfani da wannan karin magana a inda ake samun al'umma waɗanda ke iya kasancewa suna da nasaba ko kuma asali guda. To amma akan samu bambance-bambance ta fuskoki daban-daban dangane da halayya ko ɗabi'u ko aƙidu tsakaninsu. Irin waɗannan bambance-bambancen suna bayyana ƙarara ta yadda suke iya kasancewa na ban mamaki ko ban sha'awa ko kuma ban takaici da sauran abubuwa makamantan haka. Misali, za a iya samun 'yan ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma sai a samu waɗansu suna da kyawawan ɗabi'u, waɗansu kuma saɓanin hakan, wato kenan suna da munanan ɗabi'u. Ko kuma a ga cewa waɗansu suna da ilimi, suna da ƙwazo, suna da hankali da sanin ya kamata, wasu kuma babu wannan hankalin, babu ƙwazo, sun zama malalata ko kuma masu son rai ko kuma masu gudanar da waɗansu miyagun ayyuka waɗanda ke bayyana ƙarara ga al'umma cewa duk da kasancewarsu asalinsu guda, to amma kuma ga wasu abubuwa da suka bambanta su marasa kyau. Ko da dubi aka yi ga al'ummar duniya baki ɗaya, za a ga cewa dukkan mutum mutum ne, to amma duk da kasancewan dukkanmu al'ummar duniya mutane ne, to amma idan ka je wata ƙasar za ka tadda cewa suna gudanar da waɗansu abubuwa da suka saɓa wa irin na ƙasarka. Za ka ga cewa waɗansu ƙila mutunta ɗan adam a gare su shi ne a kama gemunsa a ɗan shafa ko a ɗan girgiza, wato a jinjina. Wasu kuma za su ga cewa idan kai musu haka to raini ne a gare su ka taɓa musu gemu ko ka kama musu gemu. Ta ɓangaren auratayya, wata al'ummar irin yadda take gudanar da al'adunta na aure sun saɓa wa waɗansu al'adun na wata ƙabilar, ta yadda za a ga cewa akwai al'ummar da za ka ga cewa kusan mace ce take biyan sadaki, amma a wata al'ummar za ka ga namiji ne ke biyan sadaki. Haka masarautu, za ka ga cewa ga yadda wata masarautar take, yanayin tufafin da suke sawa ya saɓa wa wata al'ummar, a yayin da za ka ga waɗansu al'ummar na sanye da babbar riga da rawani da sauran abubuwa dai da ke suturta jiki. Sai ka ga wata al'ummar sarki guda sukutum mai matsayi babba na sarauta, sai a tadda shi cewa yana ɗaure da zani, ba riga a jikinsa, sai tsagiya da sauran abubuwa da suke sassagalawa a wuyansu da ke nuna girman sarautarsu, sanye da hula da ake coccoka gashin tsuntsu ko wasu abubuwa makamantan haka. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya.